Amma wannan baiwa Allah kaga an rasa ta a tarihi, in banda yanzu da Allah ta'ala ya yi mata baiwa da ku. Masaukin ku gobe kiyama aljanna na musamman ne. Sai an rinka zuwa ana leƙawa ina dakarun Sayyida Khadija, ina ne unguwar Khadijawa, unguwa za a yi mata na Khadijawa, saboda wannan abin da kuka yi mata ko za ku sha makwace na gaya muku. Masaukin ku mahallin ku na daban ne ko abin da ya shafi a aljanna. Misali yanzu kun ga muƙaddara Sayyida Khadija shekara nawa aka ce mana ruwaya ta hakika daga Sayyid 24 ko manzon Allah 25, yana ɗan shekara nawa aka yi mawahayi ya fara wa'azi? Na'am, shekara 40. To kaga shekara nawa kenan a tsakani? Shekara 15 ko? A shekara 15 ɗin nan daga shi sai ita suke sallah. Bayan shekara 15, an yi 10 aka sami Imam Ali. Sun yi 10 cur daga annabi sai da Khadija ne duk musulmi a duniya. Bari mu ce musulmi tunda shine ƙarshen suna dai ko? Su kaɗai ne musulmi, su kaɗai suke sallah a duniya. Sai aka haifi Imam Ali ya ɗago ya kai munzalin fara ibada ya zama na ukunsu. Amma wannan baiwa Allah babu, ba a santa ba, an lulluɓe ta a cikin al'umma. Ka gani ko? To amma wa ya aballahu illa an yutimma nurahu, Allah ya ƙi sai ya fito da Sayyida Khadija, sai Allah madaukakin sarki ya ɗago da kutu, Allah ta'ala ya dafa ya dinga ba ku mamaki, can wancan abu ya bullo bul, wancan abu ya bullo bul. Idan na ba ku labarin wata baiwa Allah da ba ta da lafiya ake tunanin ko jefe jefe ne aka ba ta addu'a, tana fara yi da ran farko aka ce ke ki nika cewa ya Khadija shi ma hirzi ne. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To kun ga kuna cikin hirzi ko? Ka ku yadda gaban ku ya rinka faɗuwa. An ce faɗuwa gaba asaran namiji. Minal mu'minina rijalun. Ka san musulunci ya kawo mana yana haɗewa ko? To rijali ɗin nan ba fa ana nufin mu'minai maza ba kawai. An lura? Ana nufin minal mu'minina jam'i, Allah ya yi taglibul al-muzakkar alal mu'annas. Mu'minuna ɗin nan maza da mata ake nufi. Rijalun ɗin nan shi ma maza da mata ake nufi. To an ce faɗuwa gaba asaran namiji. Aka ce gwarzo ya yi ras, duk shi ake tsoro da a waje. Sai aka ce ya firgita yanzu, ko ma a ga ya juya ya danna da gudu a ce inna lillahi jama'a ku zo ga wani can ya rubuta da gudu. An lura? To kaga lamari ya ɓaci ko? To shi ne aka ce faɗo kada gaban ku ya faɗi dangane da al'amarin Sayyida Khadija. Allah ba zai bari kowa ya muku komai ba, sai abin da maƙiyin Sayyida Khadija ya yake so ya gani a gare ku ba zai gani ba. Abin da bai so ya gani a gare ku maƙiyin Sayyida Khadija shi zai ta gani kullum kullum. To wannan daɗa shi ne alal aƙalla a ce duk cikin kowace za ta yi ƙoƙari ta sawo wa Sayyida Khadija masoyiya ko guda ɗaya ce. To abin da za a baki na sakamako ya fi duniya da abin da yake cikinta. Daga guda ɗaya ka samo wa Sayyida Khadija masoyiya wadda da bata san Sayyida Khadija ba, ba ta da labarinta ko kuma tana da labarinta a malgwaɗe, sai ke je ke kera mata labarin, ke gyara mata ta da ce la ilaha illa eh wallahi haka ma yafi. Yanzu ne babban tarihi na Sayyida Khadija, a gaya mana menene yaushe ne annabi ya taɓa Sayyida Khadija ta yi ma abu ya ce kash, me yasa kike kaza? A kawo mana ko a tarihi in wani ya taɓa gani, a kawo mana, ba a taɓa ba. Kafin a bai manzon Allah annabta da shekara 15 suka yi aure da Sayyida Khadija, amma zamantakewa da 'yan matancinta da ta gaba ɗaya addinin musulunci ya zo ya sayinin akai haka ake so kowace budurwa ta cikin mabiya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rayuwarta ta zamo irin wannan. Wannan ba karamar yan baiwa bace, amma an zubar da ita duk abin da ta din ma babu, sai wani abu na daban ake ɗaukowa da ya ƙarshe a rinka kawo mutane. Wani ma yan ta ballaga za ce mai ɗaukan sirrin miji tana fita da shi, wani magana ma bai dace a ji ta sai kai an ce qalat qalat ra'aytu zawji rasulullahi kaza, ko fa'ala rasulullahi kaza, ko kharaja rasulullahi ma'a kaza, ko kaza kaza ya aikata kaza, maganganun wanda ba su da daɗin ji sai ka ji wai mace ta faɗa wai annabi take ba da labarinsa. Ga maganganu na makaranta na tarbiyya ba za ka ji daga bakin muta. To wannan rashin adalci ake sai da Khadija. Yanzu an gane wace ce Rashida.